العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Litinin wanda ya dace da 4 ga watan 5 shekara ta 1420 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 16 ga watan 8 shekara ta 1999, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Umdatul Ahkam na Abdul Ghani, kuma wannan shine darasi na 5. Idan ba manta ba, jiya babin da muka shiga ciki shine babul mashi alal khuffaini, babin da yake yin magana dangane da yin shafa akan huffi ko abin da yake kama da huffi. Mun karanta hadisin farko a cikin wannan babi, shine hadisin Mughira ibn Shu'ba. Yau kuma za mu tashi a hadisi na biyu cikin babin, wanda shine hadisi na 22 kuma a cikin littafin gaba ɗaya. Malaka al-hadisu sani wal 20. عن حذيفة بن اليمان قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم في سفر فبال وتوضأ ومسح على خفيه. مختصر. Wannan shine hadisi na 22 cikin wannan littafi. An Huzaifa ibn al-Yaman, an karɓo daga Huzaifa ibn al-Yaman, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Huzaifa ibn al-Yaman ya ce: kuntu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi safar. Na kasance tare da annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi a cikin halin tafiya. Fabala, larura ta kama shi ta bawali, dan haka ya je ya bawali, wa tawadda'a, ya kuma yi alwala, wa masaha ala khuffaihi, ya kuma yi shafa akan huffinsa guda biyu. Malai ce muktasarun, wato hadisin ya tsara haka tsawo, amma ya taƙaice mana shi daidai kalmar da ta shafi babin da muke magana a kai, wato kalmar wa masaha ala khuffaihi, wato annabi ya yi alwala ya kuma yi shafa akan huffinsa. To asalin littafin, kamar yadda muka faɗa tun farko, darasin farko, cewa hadisin da duk zai kawo hadisai ne waɗanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka yi ittifaki a kansu. To amma akan samu kasawa ta ɗan adam, wani lokaci ya kawo lafazin da Imam Muslim ne kadai ya ruwaito ko Bukhari kadai ya ruwaito. Daga cikin su akwai ƙarshen wannan hadisin, maganar wa masaha ala kuffaihi, maganar cewa kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin fa bala wa tawadda'a, wannan duk Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito. Amma wa masaha ala kuffaihi Imam Muslim kadai ya ruwaito banda Bukhari. Amma dai hadisi ne wanda ya inganta. An gane ku? To wannan hadisi na nuna mana mas'aloli kamar haka. Matsala ta farko ko mas'ala ta farko cikin masail fiqhiyya, mashru'iyyatul mashi ala al-khuffayn fi safar, shar'antuwar yin shafa akan huffi lokacin halin tafiya. Wa muddatul mashi ala al-khuffayn wal imamati fi safari thalathatu ayyamin bilayaliha. Tsawon lokacin da aka yarjewa matafiyi ya rinka yin shafa akan huffi shine tsawon kwanaki 3, ko shafa akan rawani shine tsawon kwanaki 3. Kamar yadda muka faɗa tun jiya, ɗaya daga cikin sharuɗa da ake kulawa da su dangane da shar'antuwar yin shafa akan huffi, ya zanto lokacin da ka sa huffin kana da alwala, to sai alwala ka ta warware zaka sake wata, to ba sai ka cire huffi ka wanke kafar ba, sai ka yi shafa akan huffinka. To idan halin zaman gida ne, zaka ci moriyar haka ɗin har tsawon yini da dare, ma'ana salloli guda 5 na yini. Alal misali, da asuba ka yi alwala ka sanya huffinka, azhar ta yi alwala zaka canja alwala, ba sai ka cire huffi ba, sai ka yi shafa a kansa. Haka la'asar, haka magariba, haka isha'i. Ka ci moriyar wannan yinin da kuma dare. Washe gari idan ka tashi, ko da ba janaba a kanka, ba za ka ce batun da na kwana da huffi a kafa ta bari in sake yin shafa. To asuba kuma dole sai ka cire huffin ka wanke kafarka. Dan tsawon lokacin da aka baka dama a matsayinka na mazaunin gida shine dare da yini. Amma a halin tafiya kuwa za ka ci wannan moriya har tsawon kwana 3, wato yini 3 da dararensu. Kun gane wannan da kyau? Yini 3 da dararensu. Wannan ke nuna za ka yi sallah ɗaya ɗaya har nawa? 15.
Yayin da ka tashi da asubahin yau a halin tafiya, ka yi alwala sai ka sanya huffi a kafarka. Azahar ta zo ta yau da la'asar da magariba da isha'i duk za ka yi shafa ne akan huffi. Haka gobe tun daga asuba har dare duk shafa akan huffi. Haka jibi tun daga asuba har dare duk shafa akan huffi, ko ba haka ba? Idan ka tashi gata fa sai ka sake cire kafa kuma ka wanke ta. Kwanaki guda uku da dararen su a halin tafiya, yini ɗaya da dare ɗaya a halin zaman gida. Kun fahimci wannan da kyau? Wa muddatul masih lil muqim yawmun wa layla. Mala ya ce tsawon lokacin da aka bayar da dama ga mazaunin gida shine yawmun wa layla, yini ɗaya da kuma dare ɗaya. Wato idan ka hada su ne awanni 24 kenan. An gane wannan da kyau? Wato awa 24 kenan ga mutumin da yake mazaunin gida. 24 sa'a yahsubu ibtida'uha ko yuhsabu ibtida'uha fi safari aw al-hadari min sa'ati al-mashi ala asahi al-aqwali. Wannan wata mas'ala ce ishara zuwa gare ta, amma ya ishara zuwa ga zancen da yake shine mafi inganci cikin zantukan malamai. An ce zaka ci moriyar wannan garaɓasa har tsawon kwana uku da dararen su, yini uku da dararen su idan kana cikin halin tafiya, dare ɗaya da yini ɗaya idan kana cikin halin zaman gida. To daga wani lokaci lissafin zai fara? Shine suka ce lissafin zai fara ne daga lokacin da zaka fara shafa akan huffin, ba daga lokacin da alfijir din wannan ranar yake to ba. Alal misali, da safe da ka tashi ka yi alwala ka sa huffi a kafarka, to za ka fara lissafi daga wannan ne har ka yi wannan sallolin guda biyar. Amma idan a ce da safe da ka yi alwala baka sa huffi ba, da azhar sai ka yi alwala sai ka sa huffi, kaga za ka fara lissafi daga yaushe? Daga azhar ne har zuwa kenan asuba. Wannan dai sallolin zaka ƙirga guda biyar sai ka same su. Haka in a halin zaman, a halin tafiya ne ma abin da zaka yi kenan. Na biyu, almasu ala al-khuffayn ba'da al-wudu'i min al-bawli, wa thabata almasu ala al-khuffayn wa ala al-imamati min kulli hadathin asghar. Cikin wannan hadisi mun fahimci cewa ana yin shafa kan huffi guda biyu ba'da al-wudu'i min al-bawl, wato bayan mutum ya yi alwala tun farko, min al-bawli idan bawli ya kama shi alwala ta warware. Wa thabata almasu ala al-khuffayn wa ala al-imama, shafa akan huffi ya tabbata, haka shafa akan rawani ma ya tabbata, min kulli hadathin asghar, sakamakon dukkan wani ƙaramin kari da ya faru. Ƙaramin kari duk abin da bai kai janaba ba, bai kai jinin haila ba, bai kai jinin biki ba, duk abin da ya faru cikin al'amuran da ke warware alwala, kaman bawali, kaman fitowar mazi, duk wannan ƙananan kari ne. An gane ko? Ƙaramin kari kenan shine hadasun asghar. Shine idan ya faru to zaka yi, idan ka tashi sake alwala sai kai shafa kan hufi. Amma idan babban kari ne sai faru, aka gaba maganar hufi, don wanka zaka yi gaba ɗaya, kaga dole sai ka cire hufi ka yi wanka kenan. Mun yi magana akan shafa akan rawani tun kwanakin baya lokacin da muke cikin darussan baya idan ba ku manta ba, don haka kuka jin babban mai ta magana ba akan sa. Fi ahadisa kasira, wannan ya tabbata ne cikin hadisai masu yawa. Amma al-hadathul akbar al-mujib lil-ghusl, malace babban kari wanda ke wajabta wanka, kal janaba, kamar janaba masalan, fala yakfi fihi al-mashu ala al-khuffaini, shafa kan hufi baya wadatarwa, wala ala al-imamati, shafa kan rawani baya wadatarwa, bal la budda min al-iktisal, dole sai mutum yayi wanka. Amma al-jabiratu, amma bandeji fa, ka ji rauni sai ka je aka sa maka bandeji aka nade kafarka, an sa magani aka sanya tsumma aka nade kafarka, ko aka sanya filasta aka nade kafarka, kuma wannan wurin da ka ji rauni gaba ce daga cikin gaban alwala, imma hannu imma kafa, inda ake wankewa a cikin hannu ko a kafa shine raunin ya shafa. To idan ka zo ka wanke inda babu rauni, dole sai ka yi shafa akan wannan tsumman da ka ɗaure raunin da shi, sai ka yi shafa akan wannan filasta da ka ɗora akan ciwon da ka ji, ko ba za ka yi shafa ba. Shine ce ammal jabiratu, amma bandeji ko dukkan tsumman da ke kunshe da magani da aka sa a jikin rauni, wal juruhul ma'suba, ko dukkan rauni da aka nade shi, fa innahu yumsahu alaiha min al hadathaini al asghar wal akbar. Su ma idan ƙaramin kari ya faru ka zo yin alwala, inda ba rauni zaka wanke, inda yake akwai rauni sai ka yi shafa akan wannan raunin ko akan wannan bandage din ko akan wannan plaster din da ka sa. Amma idza kana al-mashu yadurruha, amma in ya zanto shafar za ta cutar da wannan raunin, aw yukhsha minhu ad-dararu, ko ana jin tsoron cutaswar, ko da ba a da tabbas kanta ana tsammanin ta, fala tamsah, To ba za a shafa ba, za ka yi shafa ba. Wa yutayammamu an har sai ayi alwala a madadin shafa, walakin ma'a ghasli sa'ir al-a'dha'i sahiha, amma duk sauran wuraren da ya kamata a wanke sai a wanke. A taƙaice dai magana akan cewa mutum yayi shafa akan tsumman da ya daure rauninsa da shi, shin zai shafa ko ba zai yi ba, maganganu ne da malamai suka tattauna a kai. Zance mafi inganci ba zai yi ba. Duk abin da ya zo na hadisi da ya ce ka yi shafa akan wannan hadisi ne mai rauni, baya da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk rauni da ke kafarka ko hannunka a wurin da ake abin nan wankewa cikin kafa ko hannu lokacin alwala, in ƙarami ne dan kujewa ne wannan, dan kasawa ruwa zai cutar? Ba zai cutar ba. Amma idan babban rauni ne wanda sa ruwa na cutarwa, sawa'un ka sa magani akai baka sa magani ba, da tsumma akai ba tsumma, da plasta ba plasta, ba za ka yi shafa a kansa ba. Za ka wanke duk inda babu raunin, amma wurin raunin sai ka kewaye, ba za ka wanke shi ba. Shari'a ba ta ce ka wanke ba, shari'a ba ta sunnanta maka kai shafa a kansa ba. Babu wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya inganta kan wannan. Duk maganganun da malaman fiqh suka yi akan wannan sun gina ne bisa ga hadisai da'ifai waɗanda ba su inganta ba. An gane wannan da kyau? To wannan shine abin da ya shafi shafa akan hufi. Babin da za mu shiga na gaba, babun fil mazi wa ghairihi. Wannan babi ne da yake magana dangane da maziyi wa ghairihi da waninsa, cikin ababen da suke da alaka da shi ko suke da dangantaka da shi ta fuskar hukunci. Malai ce almaziyu huwa sa'ilu allazi yakhruju min az-zakari inda hayajani shahawa. Shi abin da ake kira da almaziyu, da yawa zalun ɗin nan ɗauri, a wani larabcin almaziyu da yawa zalun kasra ma a tasdidil ya, ko ka ce almaziyu ko ka ce almaziyu, duk ma'anarsu ɗaya. Huwa sa'ilu shine wani abin da ke fitowa ko yake kwararowa, allazi yakhruju min zakari, wanda ke fitowa daga gaban mutum, wanda ke fitowa daga zakarin mutum, inda hayajani sha'awa, lokacin motsawar sha'awa. Wa yakhruju bila dafkin, yakan fito ba tare da tunkuɗin juna ba, wala lazza, wani lokacin ma ba tare da jin daɗi ba, har kawai sai ya fito in dai sha'awa ta motsa, amma ba lalle ne ya zanto lokacin da ya fito ka ji daɗi ba. Wala yaqubuhu futurun, mutuwar jiki ba ta bin bayansa. Sabanin mani, idan mani ya fita daga jikinka sai ka samu mutuwar jiki. Da lokacin da zai fito kusan kowane ɓangare na jikinka sai ya ansa, matuƙar ya fitowa ta sha'awa ko ta jin daɗi. Amma maziyi kuwa ba lalle ne ya kasance mutuwar jiki ko kasala ta biyo bayan fitowarsa ba. Wa qad la yuhissu bi khurujihi, wani lokacin ma dan adam baya tsammanin fitowarsa sai dai ji lema din ta cewa maziyi ya fito. Wa yakunu zalika lirrajuli wal mar'a, gaba ɗaya namiji da mace kowa na da wannan. Wa qala al atibba, waɗansu likitoci suka ce innahu yakhruju min mujral bawl, yana fitowa ne daga inda bawli ke fitowa, ma ifrazul ghudad al mubaliya inda al mula'abati, tare da cewa akwai waɗansu abu ban san yadda suke kiransu ba, za mu fassara su da Hausa da koda ne, waɗanda suke da alaka da tace fitsari, to su kansu suna tsarto ruwan mazi daga jikin ɗan adam inda mula'aba, yayin da mutum yayi wasa da mace ko yayi tunanin ta tunani mai yawan gaske. Wal muradu huna, abin da ake nufi a nan gurin da aka sanya babin maziyi, ba wai za mu yi magana ba ne akan maziyi a likitance, a'a, za mu yi magana akan maziyi a fikihance. Menene hukuncin sa wurin fuqaha'u, ba daga ina mabubbugarsa take ba, wanda shine likitoci suke bincike a kai, amma ba lallai ne su san hukuncinsa ba a shari'a. Abinda muke bincike, menene matsayinsa idan ya fito, wani hukunci ke biyo bayansa. To wannan shine abin da fuqaha suka damu, shine wal muradu huna bayanu ahkamihi, bayanin hukunce hukuncensa, min haythu najasatu wa naqd wudu, dangane da kasancewarsa najasa ne ko ba najasa ba, dangane da kasancewarsa yana warware alwala ko baya warwarewa, shine abin da za mu tattauna a kansa. Wa fil babi iddatu min al ahadith, cikin wannan babi akwai hadisai tata'allaqu bi naqd al wudu wa izalati najasat, tana da alaka da warwarewar alwala, kuma waɗannan hadisai suna da alaka da najasa ko gusar da najasa. Al hadithu salis wal 20, hadisi na 23 a littafin, wanda shine hadisin farko a wannan babi da yake magana kan mazi. An Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala kuntu rajulan mazza'an fastahyaytu an as'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam limakan ibnatihi minni فأمرت المقداد بن الأسود فسأله فقال: يغسل ذكره ويتوضأ. وللبخاري: اغسل ذكرك وتوضأ. ولمسلم: توضأ وانضح فرجك. Wannan hadisi an karɓo shi daga Aliyu ibn Abi Talib, na huɗu cikin khulafa'ur rashiduna, wanda manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidun. Ɗaya kuma cikin mutane guda 10 da aka yi musu bishara da aljanna, kuma na farkon musulunci cikin yara matasa, ya musulunci shi yana ɗan shekara 12. Sirikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, dan ya auri Fatima yar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ta haifar masa ‘ya'ya, cikin su akwai Hassan akwai Hussein, wanda manzon Allah yake cewa huma sayyida shababi ahlil janna, su ne shugabannin samarin gidan aljanna. Ali bin Abi Talib mutum ne mai matuƙar falala. Lokacin da za a tafi yaƙin Khaibar a shekara ta 7, a wata rana da safe a cikin dare sai annabi ce la'utiyanna rayata rajulan gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yace gobe zan bayar da tuta ta jagorancin wannan yaki ga wani mutum da yake son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma suke son su. Wane mutum? Sai sahabbai suka waye gari kowa yana fatan a bashi wannan tutar, ba dan son shugabanci ba, sai dan ya dace da falalar da annabi ya faɗa cikin hadisin. Ya zama huwa allazi yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu bi shahadatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kowa so yake dace da wannan shaidar. Aka wayi gari kowa ya zo ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan a dama, wannan a hagu, wannan a tsakiyar annabi yana daddaga kai, so yake a ce zo ga tuta. Annabi ya kalle su gaba ɗaya ta kaf, daga farkon su har ƙarshe bai ga Aliyu ba. Sai ya ce aina Aliyu bin Abi Talib, ina Aliyu dan gidan Abu Talib? Sai aka ce yashtaki ainihi ko yashtaki ainahu, yana fama da ciwon ido, ɗaya daga cikin idanunsa dundumi ya same shi ko ciwon ido. Annabi ce ku je ku kirawo shi. Aka je aka kirawo sa, annabi ya masa ruqya, ya karanta masa addu'a, ya tofa a idan, idan ya warke har ya fi ɗayan wancan wanda bai kamu da cuta ba lafiya. Sannan annabi ya mika masa tuta ya ce tafi wurin mutanen Khaibar, farkon abin da zaka fara kiransu akai musulunci, ka labarta musu kalmar shahada da abin da yake rataye da ita na wajibi. Idan sun yadda shikenan, in ba su yadda ba abu na biyu su yadda su zauna ƙarƙashin daular musulunci su ba da jizya. In sun yadda shikenan, in sun ki da musulunci sun ki ba da jizya, ka nemi taimakon Allah ka yake su. Ali bin Abi Talib ya ce kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum ne mai yawan maziyi. Mazza ala wazni fa'al, wanda siga ce daga cikin sigogi na mubalaga. Idan ka ce kafir, wato wanda ya kafirce ma Ubangiji, kaffar mai yawan kafircewa. Idan ka ce ghafir mai gafara kenan, ko gaffar mai yawan gafartawa. Fa'il mai aiki, fa'al mai yawan aikatawa, wato siga ce ta mubalaga. Kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum ne mai yawan fitar da maziyi, in ji Ali bin Abi Talib. Fastahyaitu an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na ji kunyar in tambayi manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi, don me? Limakani binatihi minni, saboda matsayin yarsa aurena, yarsa matata ce, ni surikinsa ne. Dan me zan je gaban surikina in je in ce da shi wallahi ina yawan fitar da maziyi? A akwai kunyar faɗin haka ko? Wannan ke nuna ladabi a cikin musulunci. Ashe abin da ya shafi irin wannan babin tsakaninka da surikinka ko tsakaninka da mahaifi ko duk wanda kake ganin girmansa, akwai kunyar mutum ya faɗa. Me ya faru? Duk da haka ya ki tambaya? A'a, bai ki tambaya ba. Yace fastahayaitu an as'ala rasulillah an as'ala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam li makani ibnatihi minni. Naji kunyar in tambayi annabi. Fa amartu al-miqdad ibn al-aswad, sai na umarci Miqdad ibn al-aswad cewa je ka tambayi annabi ga fatawata, amma ni ba zan iya tambayar sa ba, je ka tambaya a madadina. Fa sa'alahu, sai Miqdad ya tambayi annabi cewa menene hukunci na idan na kasance mai yawan fitar da mazi ko mazi ya fita daga jikina? Fa qala, sai manzon Allah ya ce yaksilu zakarahu wa yatawadda, wanda duk mazi ya fito daga jikinsa shine yaksilu zakarahu, sai ya wanke zakarinsa, wa yatawadda, kuma ya alwala. Me wannan ke nuna wa? Hukunci alal aqalli guda biyu. Farko, idan mazi ya fito zaka wanke zakarinka ne gaba ɗaya, ba wai kawai inda ya fito din ba, duka da inda ya taba da bai inda bai taba ba. Na farko kenan. Abu na biyu kuma, inda kana da alwala yanzu ta warware sai ka sake wata sabuwa kenan.
Wannan riwaya Bukhari da Muslim haka suka tafi akai. Walil Bukhari, amma a riwayar Bukhari kadai wanda Muslim bai yi tarayya da shi ba, iksil zakaraka wa tawadda, ya ce je ka wanke gabanka kuma kai alwala. Walil Muslim, a riwayar Muslim kadai wanda Bukhari bai yi tarayya da shi ba, tawadda, kai alwala, wandah farjak, kuma ka wanke gabanka. Wandah fi'l al-amri na an-nadhu, nadaha yandahu, indah fi'l al-amri kenan. To an-nadhu a larabce shine yayyafa ruwa ko kuma wanki. Ana amfani da shi wajen wankewa, ana amfani da shi wajen yayyafa ruwa kuma. An gane ko? To amma a nan wankewa yake nufi ba yayyafa ruwa ba. Kun gane da kyau?
Wajen mutum ya abin nan ya wanke, ya yi alwala tukuna ya wanke gaban shi.
Ai ba ta ya wanke sannan ya alwala ba. Ya haɗa masa ababen guda biyu, wannan ababen guda biyu zaka yi, amma ba ya ce dole wancan zaka fara yi ba. Kai kuma ka san wanne ake farawa ciki. Tsakanin alwala da kama ruwa wanne ake farawa? Ai baya bukatun dogon bayani, shi yasa ka na yi shiru akai.
Ai ba na kawo daga farko da kuma aka wannan daga ƙarshe.
Ai amma ba da wawun aka kawo ba? Yawwa, al-atfu bil wawi la yaqtadi tartib, yadullu ala mutlaq al-jam'i. Abinda ake so ababan nan guda biyu. Hadisin ba ruwan shi da wanne zaka fara, ya faɗa ababe guda biyu zaka yi da kaza da kaza. Zaka yi kaza da kaza. Na ce dole ga wanda zaka fara? Kai kuma sai ka duba wanne ne ake farawa kafin wannan. Wannan kuma da waɗansu dalilan daban sai ka samu ashe ana fara kama ruwa ne kafin. An gane ko? To malamai akwai abin nan, akwai hukunce hukunce da ake ɗauka ƙarƙashin wannan hadisi. Ma yu'khadhu min al-hadis, abin da za a iya fahimta na hukunce hukunce. Na farko najasatul mazi, ashe mazi dai najasa ne, wa annahu yajibu ghaslu, kuma dole ne a wanke shi. Walakin yu'fa an yasirihi bi sababil mashaqqati kama zakara ba'd ulama. Sai dai waɗansu malamai suka ce idan ka zanto salisul mazi, mazi na yawan fita a jikinka, kuma wani lokacin ɗigo ne kaɗan baka sani ba ma, to irin wannan shari'a ta yi maka afuwa. An gane ko? Shari'a ta yi maka afuwa. Haka waɗansu malamai suka ce. Na biyu, annahu min nawaqidul wudu, kuma lalle mazi fitowa sana warware alwala, li'annahu kharijun min ahadi sabilaini, dan yana fitowa ne ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyu, ko gaba ko baya kenan, yana fitowa ta gaba ne shi. Na uku, wujubu ghasl zakari, idan ya fito dole sai an wanke gaba, sai mutum ya wanke zakarinsa. To a nan wajen wanke zakari gaba ɗaya malamai suka yi saɓani, waɗansu malaman suka ce gaba ɗaya, waɗansu suka ce inda kawai ya taɓa zaka wanke. Mazhabin Malikiya da mazhabin Hanabila suna ganin sai ka wanke gaba ɗaya, tunda annabi ya ce iksil zakarak, wanke gabanka. Wannan ya nuna wanke wani ɓangare ba wani ɓangare ba bai wadatar ba. Waɗansu suka ce ai zakar ɗin nan ana nufin ba'duhu, daidai inda wannan abin ya taba, ba lallai sai ka wanke gabanka gaba ɗaya ba. To amma maganan farko ita ce tafi mutum ya wanke gabansa gaba ɗaya. To da an ce azzakar ala haqiqatihi kenan min awwalihi ila akhirih kulluhu la ba'duhu kenan. Ba yanda za a ce azzakaru ka zanto kana nufin ba'duhu bi dilalatil haqiqa illa an tariqil majaz. Sai dai in mutum yana nufin majazi ne a larabci, to kuma al aslu fil kalam an yabqa ala haqiqatihi wa la yasaru ila majazihi illa bi qarinatin tadullu ala zalik. Babu wata qarina to sai ƙyale shi akan haqiqa. Al aslu fil kalam al haqiqa lal majaz. Wannan ka'ida ce sananniya wajen malamai. Wa qad warada fi ba'd al ahadith, ya zo cikin waɗansu sashi na hadisan, wa ghasl al unsayni, banda ma mutum zai wanke gabansa kuma zai wanke abin da ke maƙwabtaka da shi guda biyu ɗin nan, su ma sai ya wanke su. Wannan hukunci ne na shari'a wanda ba lalle ne ya dace da hankalinka ba. In shari'a ta ce ka yi abu to sai ka yi, ka gane hikimar ba gane ba, kai dai abin da ake buƙata dalili daga Allah ko manzansa. Wannan maganan ya wanke har abin da ke maƙwabtaka da shi waɗansu hadisai sun tabbatar da shi. Na huɗu, annahu la yujibu ghusl al-badani kal janaba, fitowan mazi baya wajabta wanke jiki gaba ɗaya kamar yadda janaba ke wajabtarwa, shi bayan haka huwa ijma'un. Wannan kuma matsala ce da malamai sun yi ijma'i akai. Na biyar, annahu la yakfi fi izalati al-mazi al-istijmaru bil hijarati. Mazi ya sha bamban da boli. In boli ne da ka ɗauki dutse ka kankare magana ta kare. Dutse guda uku ake buƙata, saboda hadisan baya da muka karanta, duk wanda zai istijmari falyutir, yayi amfani da duwatsu guda nawa? Uku. To a nan wajen mazi yin amfani da dutse baya kankare maka shi, dole sai ruwa. Kun gane ko? Tunda annabi ya hukunta ka wanke gaba ɗayansa ma, ballantana kuma ka ce zaka sa dutse ya kankare, ai kaga ba zai yi ba. La yakfi fi izalati al-mazi al-istijmaru bil hijarati kal bawl, ba za ka yi istijmari da dutse ba kamar yadda yake wajen bawali, bal la budda min al-ma, dole sai mutum ya yi amfani da ruwa.
Hadisun rabi wal 20, hadisi na 24, an Abbad ibn Tamim an Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini قال: شكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم الرجل يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة، فقال: لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Wannan hadisi na 24 cikin littafi an karɓo shi daga Abbad ibn Tamim, shi kuma daga Abdullah ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, kala ya ce: shukiya ila nabi sallallahu alaihi wa sallam ar-rajulu, an kawo karan wani mutum zuwa ga wajen annabi. An kawo, ba wai an kai shi kara na yayi laifi ba, wani mutum ne ke fama da matsala, sai aka kawo kokensa wajen annabi cewa ga abin da ke damun wane. Shine ma'ana shukiya ila nabi sallallahu alaihi wa sallam ar-rajulu, an kawo koken wani mutum zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama, yukhayyalu ilaihi, wannan mutumin ana suranta masa cikin kwakwalwarsa ko tunaninsa, annahu yajidu shay'a, zai rinka jin kamar wani abu ya faru gare shi na fitowar tusa fi salati, alhali yana cikin sallah, sai rinka jin kamar iska ya fito daga cikin duburarsa. Me hukuncin sa idan ya ji kamar iska ya fito? Ba tabbas ba ne, suranta masa aka yi. Me hukuncin sallar sa? Faqala, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: la yansarif, ba zai fita daga cikin sallarsa ba, hatta yasma'a sautan, har sai in ya ji sauti, aw yaji rihan, ko in ya ji wari. Amma haka kawai shedan ya suranta ma kamar iska ya fito daga duburarka, ka rinka jin kamar kayi tusa, to ba za ka gaskata wannan tunani da shedan ya jefa maka ba, ko wannan wasuwasi da shedan ya jefa maka ba, sai in ka samu ɗaya cikin abubuwa guda biyu waɗanda suke tabbas ne, su ba kokonto ba ne. Abu na farko, ka ji sautin fitar iska ɗin, wannan ai tabbas ne yanzu, ba kokonto ba ne. Abu na biyu, kana jin kamar iska ya fita ko bai fita ba, amma sai ka ji wari, to ka tabbatar daga jikinka ne kenan. Yanzu kenan sai ka fita daga cikin sallah, in limami ne sai ka jawo wani ya ci gaba. An fahimta ko? Dan kai istikhlafa. In ma baka ja wani ba, ka fita daga cikin sallah, jama'a alwalata ta warware, ka fice, ya rage nasu su shugabantar da wani ya ci gaba, ko kowa ya karasa tasa, duk yadda suka yi sallar su ta yi. In suka ci gaba, kowa ya karasa tashi, sallar su ta yi. In kuma suka shugabantar da wani, ta yi. In aka shugabantar da wani, kace kai wannan direban baya da lasisi, waɗansu suka bi shi, kai sai ka koma gefe guda ka karasa taka, ka ci gaba akan yadda liman ya fita, ta yi. Kaga direban da aka sa maka baya da lasisi, ka tabbatar bai san hukuncin sallah ba, bisa ga yakinin ka, ba wai zato kake masa ba.
Akramakallahu, yayi kuna sahun baya ko kuma kuwa ke wani ya zama muku liman.
Duk yadda aka yi yayi, kadara an sa limamai biyu, sahun baya suka sa wani, wannan suka sa wani, duk yayi. Wanda duk ya ce bai yi ba, fa alaihi bid dalil, ya kawo dalili, wa illa nahnu baqina ala al asli wa huwa al jawaz, nahnu nabqa ala al asli. Dukkan mutumin da ya wanzu kan asali ba a tambaye shi dalili. In an tambaye ka dalili, ka khalafawa asali, ka saba asali, sai a ce me dalilin ka na sabawa asali? Asalin sallar ingantacciya ce, yanzu ka kai da'awar rashin inganci, me dalilin ka da ya ce bata inganta ba? Ko ka kawo dalili ko ka yi shiru, shine abin da zai faru. An gane wannan da kyau? To wannan hadisi akwai matsaloli da za a ɗauka daga ciki. Na farko, alqa'idatul amma, akwai wata gabammiyar ka'ida wadda malamai ke gina hukunci a ciki. Wahiya, wannan ka'ida ita ce annal asla baqa'u ma kana ala ma kana. Ya salam, wata ka'ida ce fiqhiyya da malaman fiqh suke amfani da ta. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Asalin hukunci shine abu na wanzuwa akan halin da yake aka san shi da shi. An gane ko? Asalin hular da ke kanka taka ce, in na zo na ce ba tawa ba ce ba, to ba za ba ce kai malam zanna me ya hujja ka na cewa taka ce mun ganta kanka, ai kai asali taka ce. Ni da na ce tawa ce ba taka ba ce ba na yi da awata ce ba, to ni na za ce me dalilin ka na cewa hular kan wani taka ce, dan kai ka saba asali. Amma shi ba a neman shi dalili saboda me? Yana kan asali. Al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, abu na wanzuwa kan asalinsa, baka kaucewa daga wannan asalin sai da wani dalili. Shi yasa idan mutum yana sallah shi kadai, ka zo ka bi shi sallah, in dai sallarsa ta inganta, kai ma na bayan sa sallar ka Ta inganta. Duk wanda ya ce taka ba ta yi ba, sai a ce kawo dalilin da ya sa ka ce ba ta yi ba. Sai in ya tabbatar da rushewar ta liman tukuna. In ta liman ta rushe, wannan ta rushe kenan. Amma in bai tabbatar da wannan ba fa, ƙyale na sallah ta ta yi. Idan ce ai ba taka ba ta yi ba saboda shi nafila yake, kai kuma farilla kai, sai ka ce duk da haka dai ta yi. Yanzu sai ka kawo dalilin da ya ce mai nafila ba zai bi mai farilla ba, ko mai farilla ba zai bi mai nafila ba. Ai shi la'asar yake, kai kuma azhar ka bi shi, ka bi shi da niyyar azhar, duk da haka ta yi. Wanda duk ya ce bai bisa ce kawo dalilin ka da ya ce mai azhar ba zai bi mai la'asar ba. Domin al'asr shine aljawaz, faman khalafa al-asl fa alayhi bid-dalil. Shine al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Asalin wannan bawan Allah yana da alwala, asali yana da tabbas, ba ku kwanto yake ba cewa shi mai alwala ne. Sai wasu wasu ya zo ya ce ba ka da alwala. To da wannan wasu wasan wanda bako ne shi, da asali wanda yake tabbas ne kake da shi kan kana da alwala, wanne za a rinjayar? Asalin. Saboda me? Saboda wannan hadisin. Mutum ne ake suranta masa cikin tunaninsa kamar wani abu ya fito daga jikinsa, amma yana da tabbas bai fara sallah ba sai yana da alwala. Sai ya zo na cikin sallah sai wannan wasu wasan ya zo, sai mu ce me? Sai gaba da wanzuwa kan asalin ka na kana da sallah, har sai in ka samu wani abu da zai ture wannan asalin, shine fitowar me? Iska, ko kuma a wato jin kara, ko kuma jin wari. In ba haka ba shikenan zai ci gaba da barawa a matsayinsa. Ha kuma idan kana da tabbas din baka da alwala, sai aka zo za a tayar da sallah, sai ka ce ina da tabbas din dai ba da alwala, amma ko kwanto nake ko na yi ko ban yi ba, to ba kai ba. Ina fata an fahimta. Asalan kana da alwala tabbas kake da shi, sai aka zo za a tayar da sallah kace na tabbatar da na fito zan yi gida na yi alwala, amma ko ban sani ba ina kokonton ko ta kare ko bata kare ba, to tana nan bata kare ba, lafiyar ta kalau, kar ma shi dan yi maka wasa. Daga nan ne da wannan ne ake rushe maganar daga cikin maganganun mazhabar malikiya da suke cewa man shakka fi hadasin wajaba alaihi alwudu illa an yakuna muwaswisan. Suka ce duk wanda ya shakka bayan kana da alwala sai kai shakka ko ta kare ko bata kare ba, suka ce wajibi ne sai ka yi, sai ka saki. Kaga sun ci karo da wannan hadisi, amma suna da zancen da za su yi su ma, tunda ka san duk wanda gaba dama ya zance shi ma zai zance. Malikiya suna da zancen da za su yi, suka ce abin da ya sa muka ce dole ya sake alwala, ita sallar da zai je ya yi tilas ne a kan shi, irin yadda bashi idan ana bin ka yake zama tilas ka biya. Idan ana bin ka bashi, ai babu yanda za a yi ka ce babu shi sai in ka sami yaƙinin ka biya. Ko kwantan na biya ko ban biya ba zai ture bashin, sai me? Sai yaƙini. Sai ka ce to sallah a kanka kamar dayin ne, tilas ne. Ko kwantan ta yi ko ba ta yi ba baya sauke ta sai in ka samu tabbas ɗin kayi. To idan ka shiga sallah da alwala wadda kake da kokonto a cikinta, kokwanton nan kuma ya shiga cikin sallah ta yi ko ba ta yi ba. Da haka tunda ta yi ko ba ta yi ba ne asali ba ta yi ba sai in yaƙini ya tabbatar da ita. La'annaka dakhalta fi salatin bi wudu'in mashkukin fihi fayasri hadha ash-shakku ila as-salati was-salatu daynun wa zimmatun fa-zimmatu la yubra'u minha illa bi yaqin. Su suna da zance mai ƙarfi, sai dai wannan dalilin hadisin ya fi shi ƙarfi ne kawai, amma zancen suna da ƙarfi, sai dai wannan hadisin ya fi shi ƙarfi. Na biyu, anna mujarrada shakki fil hadasi, kawai dan kai kokonto cikin hadasi, la yubtilu wudu'a, wannan kokonton baya warware maka alwala, wala sala kuma baya lalata maka sallah, ko ba haka ba? Na uku, tahrimul insirafi min as-salati li ghairi sababin bayyin, baka fita daga cikin sallah ba tare da wani sababi ba na zahiri. Sababi na kokonto baya sa ka fita daga cikin sallah, zaka ci gaba da yin kayar ka ne. Na huɗu, annar rihal kharijata min ad-duburi, iska da ke fitowa daga duburar mutum bi sautin tare da sauti, aw bi gairi sautin ko ba tare da sauti ba, na qadatul lil wudu, lalle wannan iska yana warware alwala. An gane ko? Na biyar, yuradu min sama'i sauti, abin da ake nufi da jin sauti ko jin sauti a cikin fitowar iskar, wa wujdanin rih ko samuwar wari fil hadis, a wannan hadisi at-tayaqqunu min zalika, abin da dai ake so ka samu yakinin cewa lalle alwala ce ta warware. Iskan kadai in kana kokwanton ya fito ko bai fito ba, to ba wannan ba yakini ba ne ba. An gane ko? Dan sauti shine zai tabbatar maka ko kuma wari. Yace falau kana la yusma'u la yusham Ko da ya zanto ba a ji sautin ba, amma kuma sannan ba a ji warin ba, wata yakkana bi gairi hazani tariqaini, amma ya samu tabbas abin nan ba kokonto ba ne, wannan iskan da ya fito lalle rihi ne. Ko da bai ji sauti ba, inda ya samu yakinin haka, to kuma shikenan in taqada wudu'uhu, alwalarsa ta warware kenan. Ashe shi iskan in kokonto ne kake ne ya fito ko bai fito ba. A wani hadisin annabi ya fito da abin karara, ya ce lokacin da mutum ke da alwala ko yake cikin sallah, wani lokaci shedan ne yake zuwa sai rinka busa duburarka. Ka ji tsayar shedan fa, sai rinka busa duburan mutum, sai ka riƙa jin kamar iska ne ya fito daga jikinka. Sai to kar ka gaskata shi sai in ka ji wari sannan ka tabbatar iska ne daga jikinka, ko in ka ji mai sauti. الحديث الخامس والعشرون، حديثي na 25 cikin wannan littafi، an Ummi Qais binti Mihsan al-Asadiyya annaha atat bibnin laha sagirin lam ya'kul at-ta'am ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam، فأجلسه رسول الله صلى الله عليه وسلم في حجره، فبال على ثوبه، فدعا بماء فنضحه على ثوبه ولم يغسله. Wani hadisi an karɓo shi daga Ummu Qais, ita ce bintu Mihsan al-Asadiyya, yar kabilar Banu Asad. Annaha atat bibinin laha, ta zo da wani ɗanta tana ɗauke da shi, sagirin wanda yake ƙarami, lam ya'kul ta'ama, bai ma fara cin abinci ba, yaro ne wanda nono kawai yake sha lokacin ba a yaye shi ya fara cin abinci ba. Ta zo da shi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, zuwa ga manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi. Fa ajlasahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi hijri, sai annabi ya zaunar da shi akan cinyarsa ko akan jikinsa. Fa bala ala thawbi, sai wannan yaro yawa annabi bawali, yayi masa fitsari kenan. Fa da'a bi ma'in, sai annabi ya ce a kawo ruwa. Fa nadahahu ala thawbihi, sai yayyafa ruwan nan akan tufafinsa inda yaron yayi bawali, walam yaghsilhu, bai wanke tufafin ba. Wa fi hadisi Aisha ta ummul mu'minin, a hadisin Aisha uwar mu'minai, Allah shi kare ta a gare ta, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tace lalle manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi, utiya bi sabiyin, an zo masa da wani jariri, fa bala ala saubihi, sai wannan yaro yayi bawali kan tufafin annabi. Fada'a bima'in, sai annabi ya ce a kawo ruwa, fa atba'ahu iyyahu, ya bi ruwan inda bawalin yake, ma'ana yayi me, yayi yafa ruwan a inda aka yi bawalin. Wali Muslimin, a riwayar Imamu Muslim, fa atba'ahu bawlahu wa lam yaksilhu, da ya ce a kawo ruwa aka kawo, fa atba'ahu bawlahu, sai ya fashi inda bawalin yaron yake, wa lam yaksilhu, bai wanke shi ba. Duk wannan mai ke nunawa yaro ƙarami wanda yake shan mama bai fara cin abinci ba, idan ya yi maka fitsari a jikin tufafinka ko a jikin tufafinki, ba dole ba ne ka wanke ko ki wanke tufafin. Abinda kawai aka shar'anta maka shine ka ɗebi ruwa ka yayyafa. Wannan ana magana idan yaron namiji ne. Idan yarinya ce mace fa, wannan kuma bayani zai zo nan gaba. Kun gane da kyau? To wannan yayyafa ruwa menene matsayinsa? A yayyafa ruwa ɗin nan meye matsayinsa? Kaga wajibi ne kenan, ba wai mustahabbi ba ne ba, wajibi ne. An gane ko? To ina jin ba zai bai kawo hadisin da yake nuna na yarinya sai an wanke ba, amma dai abin da yake ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine idan yarinya mace ce ta maka bawali sai ka wanke. An gane ko? Annabi ya bambance tsakanin mace da namiji. Yaro namiji idan ya yi maka bawali alhalin bai fara cin abinci ba, ruwa za ka yi ya kawai a wajen. Yarinya mace ko da bata fara cin abinci ba, in dai ta maka bawali to sai ka wanke wannan wurin da ta yi bawalin, sai ka ɗauki ruwa ka zuba ka wanke. Kaga yayyafi daban, wankewa daban. Tunda wankewa dole zaka jika wajen da ruwa har ka matse abin da nasa. Wannan kuma kawai yayyafa zaka yi yadda na san ruwan zai dasa akan abin, shi kenan ka ci gaba da shi akan haka. Haka annabi ya bambance. Waɗansu malaman suna ƙoƙarin su ce ita ma mace ba sai an wanke ba, yayyafa ruwa za a yi. An gane ko? Amma gaskiyar al'amari annabi ya bambance tsakanin mace da namiji, dan haka kenan dole a bambance su. Cikin ababen da za a iya koya a wannan hadisi, ma yu'khadhu min al-hadith, cikin ababen da za a koya cikin wannan hadisi, na farko najasatu bawlal gulami wa illam ya'kul at-ta'am li shahwatin. Wato ashe bawali na yaro ƙarami najasa ne ko da bai fara cin abinci ba. An gane ku? Me yasa ya zama najasa tunda annabi ya yayyafa ruwa?
Dan da za a yi yayyafa ruwa din ba. Na biyu, kifayatul rash, kasancewar yayyafa ruwa yana wadatarwa, allazi la yablughu darajatal jarayan, wannan kawai ya wadatar wajen tsarkake bawali na yaro ƙarami. Na uku, akhlaqun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama alkarima, yadda annabi ke da ɗabi'u da halaye na gari, wa tawadu'uhul jam, da kaskantar da kai gare shi. An gane ko? Kaskantar da kai da irin annabi ke da shi. A ina muka fahimci wannan cikin hadisi? Mace ta zo da yaro wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ta zo fatawa ne, ta zo dai wani abu ne, bukatunta na duniya ta zo ko bukatunta na addini. Dan jin tausayi annabi ke ta kawo yaron magani, ya karɓa har ya tsora shi kan cinyarsa yana masa wasa. Kafin ya gama an sa mata fatawarta sai yaron ya masa boli. Duk da haka bai damu ba, sai ya nemi a kawo ruwa, shi da kansa ya ɗebi ruwan kuma ya zuba da kansa. An gane ko? Wanda yanzu wani ko ɗansa ne baya ɗauka sai in ya dana fitsari. Ko ɗansa babu rahama, babu jin kai tattare da shi, shi dai kar yaro ya masa fitsari, kar ya sa masa majina. Wallahi waɗansu haka suke, musamman in mutum na da hali, ai ba shi ba ganin ɗansa sai ya fara tafiya, sai dai a turo masa shi a irin amalanken ne, shi ba zai ɗauke shi ba kare masa fitsari. An sa masa famfas, an yi masa nafkin ne, an sa famfas ne, a turo shi a irin amalanken nan yana kallon sa daga nesa nesa, kar ya taba shi ya masa fitsari ko ya masa tumbudi. Ba rahama tattare da kai kenan. Ka ɗauke shi ka ɗora shi kan cinyarka, ka sa shi jikinka, ka sumbace shi. Abinda manzo sa ke yi kenan ga yara. Wani balaraman kawai ya zo yake cewa wai da ya ga annabi ya sumbace yaro, ce yanzu annabi har sumbata yara kake? Sai ce ya kaifa? Ya ce ai ni ƴaƴa guda 10 nake da su, ban taɓa sumbatar ko ɗaya ba. Yace to idan Allah ya zare rahama a zuciyarka ya zan yi da kai? Mai yawa babu rahama ne, Allah riga ya zare rahama daga zuciyarka, ya aka iya da kai? To alal akalli idan ka tsana wannan zaka san irin wahalar da mace ke ji. Ka ɗauki yaro ya maka boli, wannan zai sa ka kimanta matarka yadda ta riƙe ƴaƴanka. Ɗa nawa ta haifa maka, kowanne a yini sau nawa zai mata fitsari, lita nawa yake fitsarar mata a yini, da kuma kwanciyar barci. Buɗi ya mata amai, ya hana ta barci. Ai duk ranar da ta zo kwana wurinka da wannan yaron yana bacci, kore ta kake ita da yaron, da Allah jiki jin danki, har sai dan ya daina kuka, ko a ajiye shi can gefe guda dan rashin rahama taka. Ka tsaya ya hana ku kukan tare mana, ba ɗanka ba ne ba. Da ya girma fa kai ne zaka nuna uba. Inda Allah zai kaddara rabuwa zaka ji ni wallahi ba za ka kai ɗana wani gida ba ne, zan ƙwace kayana. Duk lokacin da aka sha wahalar sa kana gefe. Kawai dan ka so Cerelac shikenan ka gama. Da wani custard baka taba ɗaukar shi ba ko sau ɗaya. To dai akwai buƙatar rahama da jin kai ga yara. Wannan gashi annabi ba yaron sa wani ba, amma ya jurewa wannan abubuwa. To akwai wata fa'ida a nan da malai kawo ta ikhtalafa al-ulama fi sabab allazi awjaba at-tafriq bayna al-gulami wa bayna bawl al-gulami wa bawl al-jariya. Malamai sun yi saɓani, me yasa annabi ya bambance tsakanin bawalin yaro da bawalin mace, me yasa? An gane ko? Wa talammasa kullum minhum hikmatan sarat fi nazrihi al-fariqata al-munasiba. Kowanne cikin su ya yi ta kokaro lalubo hikimar da ta sa annabi ya rarrabe. Wa ahsanu hadhihi talamusat, mafi kyawu ko mafi dacewa cikin wannan lalube da malamai suka yi ahadu amrai ne, ɗaya cikin al'amura guda biyu. Al-awwal, abu na farko suka ce annal gulama indahu hararatun ghariziyatun za'idatun ala hararatil jariya. Shi yaro yana da ɗumi a jikinsa, a ɗabi'ance haka Allah ya halicce shi, ɗumin da ke cikin cikinsa ko na jikinsa ya ɗara ɗumin da ke cikin mace. Wannan ɗumi da ke jikinsa ko zafi, tatbukhu ta'am, yana son dandanan abinci ya zagonye da wuri, wa tulattifu al-fadalat al-kharija, kuma rarar abinci. Kasa idan mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha na ruwa, komai zai ɗauki nashi, da wanda zai shiga cikin jini, da wanda zai shiga cikin menene, da wanda zai gina jiki, da bayan komai ya ɗauki nashi, rarar shine zai fita ko a bayan gida ko a bawuli. To shi zafin jikin yaro yana taimakawa wajen dagargaza abincin kan lokaci, kuma ya ƙone shi ya soye shi ta yadda in ma najasa ce ta rage ƙarfi saboda zafin, ko ba haka ba? Sannan kuma yana taimakawa wajen lokacin da abin da zai fito a matsayin bayan gida ko bawali, kuma haka kuma ƙarfin najasarsa ya ragu da wani kashi cikin 100, percentage ɗin kasancewarsa najasa. Kun gane? Wa ma hadhihi al-hararatu za'ida kaunu ta'am at-tifl latifan li'annahu labanun. Tare daga wannan ƙarin zafin jiki, Sannan kuma a wannan lokaci yaron ma bai fara cin abinci ba, nono ne, kaga nonon an riga an soye shi kenan saboda zafin jikinsa. Wal jariyatu laysa ladayha al hararatu al mulattifa, ita ko mace a jikinta babu wannan zafin, ita yarinya ƙarami babu, yarinya karama babu wannan zafin da zai tausasa abin da take sha na mamadin. Wa yu'ayyidu hadha taqyidu nadhihi najasa bi adami akli at-ta'ami illa al-laban. Abin da ke nuna haka gashi an nuna mana cewa an bambance su ne yayin da ya kasance ba su fara cin abinci ba sai nono. Amma in sun fara cin abinci fa duk hukunci sai ya zama ɗaya, dole sai an wanke. Amma yayin da su fara cin abinci ba shine ake bambancewa. To wannan abu na farko kenan da waɗansu malamai suka kawo. Wasani na biyu, waɗansu suka ce annal gulama adatan arghabu ila an-nasi min al-jariya. Wai abin da yasa aka sauƙaƙa hukuncin yaro aka ce ba sai an wanke tufafi ba, mace aka ce sai an wanke, saboda shi yaro namiji adatan al'adanci arghabu ila an-nas, ya fi kwaɗaituwa zuwa ga mutane, mutane sun fi kwaɗayin ɗaukar sa min al-jariya sama da yarinya mace. Fa yaksuru hamluhu wa naqluhu, tunda mutane na kwaɗayin yaro ɗa namiji sai ya zanto za a fi yawan ɗaukar sa sama da mace. Wato bashiru najasatuhu, tunda ko za a samu yawan ɗaukar sa, to kuma akwai tsammanin duk lokacin da aka ɗauke shi zai fitsari, mimma yusabbibu al-mashaqqata wal haraj. To in aka ce duk lokacin da ya fitsari kuma sai an wanke, to kuma wannan zai gadar da wahala kenan cikin shari'a. To dan saboda sauƙaƙa shari'a sai aka ce tun da shi ana yawan ɗaukar sa a yayyafa. Fa su mai bi takhfifi najasatihi, sai aka yi afwa wajen cewa an khaffafa najasar sa ya zanto ba ta da ƙarfi ba kamar ta ƴa mace ba. Wa yu'ayyiduhu ma yu'rafu an shari'ati min as-samahi wat taysir, abin da zai ƙarfafa wannan makama ta malamai shine abin da aka san shari'a, sanin me aka ce littafi kaza, me aka ce littafi kaza, me aka ce littafi kaza, wannan shine sanin fikihu. Wannan daban, wani ɓangare ne na fikihu, amma hakikanin fikihu ka san ka'idar da malamai ke gina hukunci a kanta, sai ka ke ta, ka fahimce ta. In wani abu sabo ya faru a zamanin ka wanda da ba taba cewa magana akai ba, ka yi amfani da ka'idar da suka yi amfani da ita da dan ka ba sabon abin da ya faru mai hukunci. Wannan shine fikihu. Sabon abu ya faru yanzu wanda da babu shi a da, ba a taɓa yinsa ba, kuma kana da buƙatar sa a cikin shari'a, kana da buƙatar ka san hukuncinsa na halacci dan ka aiwatar ko haramci dan ka ne. Ina halal ne ko ba halal ba ne ba, sai ka je ka buɗe muktasar, ina za ga bayanin Coca Cola ce ko ahlari ko Izziya ko risala. To amma sai ka bi ka'idojin da suka gina hukunci akai. Wannan kuma zai ginu ne akan da me aka yi, wani sinadari aka hada har Coca Cola ta haɗu a cikin kwalba da muke ganin ta, sai ka san sinadarin nan dangin halal ne ko dangin haram ne dan ka ba da hukunci. To wannan sanin ka'idar da ake gina hukunci akai shine sanin fikihu. Shi yasa aka ware ilimi guda sunansa qawaid fiqhiyya, ka'idoji na fikihu. Shi yasa duka abin da aka ce akan mazhabar Imam Malik ibn Anas gaba ɗaya, abin da yake gina hukunci akai usulul mazhab, so ake kira shika-shikan mazhaba din. Waɗansu ka'idoji wanda a kansu ne ake istinbadi 12 ne. Duk wanda ya riƙe su ya fahimci su zai fahimci malikiya, wanda ko bai riƙe su ba inda zai haddace duk muktasar da ba zai fahimci malikiya ba. Ina fatan kun fahimta. Usul ne guda 12 wanda Imam Malik ke amfani da su wajen istinbadi, a babin zakka ne, a babin riba ne, a babin mu'amala ne, a babin aure ne, masu banƙaye. Har Ibn Taymiyyah da kansa cikin Majmu'ul Fatawa yake cewa in dai kana so ka ga asali wanda aka gina a kai dangane da zakka, to ba mazhabin da yafi ƙarfi irin mazhabin Imam Malik ibn Anas a babin zakka. Duk rigimar da aka yi ta cewa kayan miya za a fitar musu da zakka ba za a fitar musu ba, wane ne wane ne, ita in dai kuka bi mazhabin Imam Malik ɗin nan, asalin sa da ya gina hukunci akai yafi kowanne ƙarfi a nan gurin, shine mai na amalu ahlul Madina, a wannan babin yana da ƙarfi. To sanin irin waɗannan ka'idojin su suke taimakawa mutum, su kansu littafan da za a karanta sai su yi maka saukin fahimta, dan ka san duk me aka ce ga abin da aka gina hukunci akai. To ita wannan ka'ida ta al-mashaqqatu tajlibu at-taysir tana cikin ka'idoji guda biyar wanda gaba ɗaya ilimin fiqh akan su aka gina, ko ma wace mazhaba ce guda biyar din an yi ittifaki akai. Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir, wai duk inda wahala take to tana jawo sauƙi. Ta yaya zaka fahimci wannan? Kana tafiya cikin daji ka nemi abinci ka rasa, ga yunwa kamar ta kar ka, babu abinci, ba ɗan itace, ba komai. Wahala ce wannan ko ba wahala bace ba? Sai ga rago a gaban ka matacce, mushe ne, haramun ne ko ba haramun ba ne ba? Wahalan nan da ka shiga ta cikin cin abinci sai ta jawo maka mai sauƙi.
Saukin shine mai halaccin ka ci wannan mushen. Kaga almashaqqatu huna jalabat at-taysir. Wahalar da take cikin nan ta jawo maka mai sauƙi. Haka idan ka kasa yin sallah tsaye zaka yi a zaune. Da can in lafiyar ka kalau zaka yi sallah zaune, amma sai ka samu rashin lafiya. Rashin lafiyar nan ba wahala bace ba, wahalar nan da ka samu kanka sai ta jawo maka mai sauƙi, shine halaccin sallah a zaune. Da irin wannan da irin wannan cikin abubuwa, cikin abinci ne, cikin abin sha ne, cikin kowane irin abu, almashaqqatu tajlibu at-taysir. Ala anna ba'd al-ulama'i ja'aluhu min al-masail at-ta'abbudiyya. Wannan maganganu da malamai suka yi, suka kawo dalilan nan guda biyu cewa wai su ne dalilin da suka sa aka rarrabe tsakanin bawalin yaro ƙarami da yarinya karama. Yace wannan maganganun su kenan, amma waɗansu malaman ja'aluhu min al-masail at-ta'abbudiyya, kawai sun ce al'amari ne ta'abbudi allati la tuqalu hikmatuha, wanda ba a iya gano hikimarta, tunda da akwai hikimar a sarari da annabi ya faɗa, tunda ba nassi ba ne, lalibai ne cikin duhu, karmi kankan ba mu ce wannan ita ce hikimar. An gane ko? Wato su malaman fiqh suna kasa hukunce hukunce gida biyu. Akwai abin da suke kira ma'qulat da kuma wanda suke kira ganin maqulat, wato ta'abbudi. Idan suka ce haza shay'un ta'abbudi ko haza amrun yani yuqal hikmatuhu, wato ta'abbudi wanda an ce yi kaza kuma ka yi tunani, ka hanga, ka hango, ba gano hikimar ba, sai ce to kawai ana yin shi ne dan ibada, tunda Allah ya ce ai kawai ai, ko ba gano hikimar ba dole kai me kai. Amma kar ka kore ka ce babu hikima, shi Allah ya san ta, kai ne baka sani ba yanzu. Cewa sai ka sani sannan ka aikata wannan ba dole ba ne, tunda dai yayi umarni dole kai me ka aikata, ko ka gane hikimar ko ba gane ba. In ba haka ba, me yasa aka ce azhar da la'asar da isha'i ayi raka'a hurhudu, asbahi aka ce ayi biyu? Kana da wata hikima da ta rarrabe maka waɗannan? Ni dai ban sani ba, ina jin kai ma baka san wata hikima ba, tunda Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba. To irin wannan sai amrun ta'abbudi, al'amari ne kawai ibada ne tsantsa, baka san me yasa ba. Me yasa alwala aka ce ka wanke hannu so uku, a so ɗaya ko so biyu ko so uku? Halal ne so ɗaya, halal ne so biyu, halal ne so uku. Idan ka kara na huɗu kuma kayi bid'a. Ko mun dattin hannun da ya so uku zaka tsaya. Ba ka ba ne ba. To me yasa ba a yadda ka kara na huɗu ba? Sai amrun ta'abbudi, al'amari ne haka Allah ya shar'anta. Menene hikimar ban sani ba, Allah ya ce ai kuma dole ai. Kun gane wannan da kyau? الحديث السادس والعشرون، حديثنا 24 نشد 26 كي. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: جاء أعرابي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس، فنهاهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب مما فأهريق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Anas dan Malik al-Ansari. Ja'a arabiyun fa bala fi ta'ifatil masjid. Yace wani mazaunin karkara ya zo sai yayi bawali a wani ɓangare na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya shigo da raƙuminsa, ya kwantar da raƙuminsa, ya zo cikin masallaci kamar ana zaune nan, ya koma daga can gefe inda ba mutane sosai, kawai ya yi bawalinsa abinsa. Fa zajarahu an-nas, sai mutane suka daka masa tsawa. A wannan riwayan ma aka ce saura kiris zai su fara dukansa. Fa nahahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ana ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Yana cikin yi suka ce kai kana boli ba Allah, sai annabi ce ku ƙyale shi, ku ƙyale shi. Fa nahahum annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya hana su. Falamma qada bawlahu, aka ƙyale har ya kammala bawlinsa. Yayin da ya kammala bawlinsa, amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi zanubin mimma, sai annabi ya yi umarni a kawo guga guda na ruwa. Zanub, guga idan da ruwa a ciki, idan empty ne sai dai a ce addalu, amma inda ruwa zanu bi fatahi zal, ba zunub ba. Idan kai dhamma ya zama zunub, jam'i na me? Na azzambu, wato zunubi kenan. Amma zanub bi fatahi zal ya zama shine guga idan an cika shi da ruwa. Sai annabi sai aka kawo ruwa cikin guga, fa uhriqa alaihi, sai aka zuba ruwan a inda ya bawalin. Dama wurin da yayi babu shimfiɗa, saboda masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sahara ake a Madina, ga qillatu zatul yad, ko masallaci daki ibada ne, makasudi dai a samu wuri mai tsarki a ibada, ko shimfiɗa babu. Da haka kaga inda yayi bawalin wuri ne wanda yake na ƙasa, yayi bawalin ƙasa ta shanye, sai aka zo aka zuba ruwa akai kuma.
Kun fahimta da kyau? Fa hurika alaihi, aka zuba ruwa akai. To me za a iya fahimta ƙarƙashin wannan hadisi? Za a iya fahimta al'amura kamar haka. Na farko, annal bawla alal ardi yutahhiruhu yutahhar bi ghamrihi bil ma. A ce idan aka yi najasa a wuri, sai ka zo ka zuba ruwa a wajen, zuba ruwan ya tsarkake. Zuba ruwan da kai ya tsarkake mai wannan ƙasar. Wala yushtaratu naqlu turabi min al makani ba'da zalika. Ba sharadi ba ne a ce kuma sai ka kankare ƙasar wajen, ka ɗebe ta, kaje ka zubar. Zuba ruwan yayi mai ya tsarkake ta. Na biyu, ihtiramul masajidi wa tathiruha. Ashe ana girmama masallaci, ana kuma tsarkake masallaci, saboda mai annabi ya yi umarni a yi mai a zuba ruwa. Wannan sai nuna masallaci wuri da ake tsarkake shi. Na uku, samahatu khuluqin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sauƙin halin annabi sallallahu da aminci tabbata gare shi. Faqad arshada al-a'rabiyya bi rifqin walidin. Wannan mazaunin karkara annabi sai ya shiryar da shi da birifkin, da tausasawa, walinin, da kuma zance mai daɗi, ba da ma bala, bayan gashi yayi bawali a masallaci. Tare da haka annabi bai kawasa masa harshe ba. Dan abin da ya ce masa da shi, inna hadhihi almasajida la taliqu bi shay'in illa li salatin aw dhikrin aw qira'ati alquran aw kama qala sallallahu. Yace masallatai din da kake gani ba abin da ake yin a cikin su sai sallah, sai zikiri, sai karatun qur'ani. Sallah, zikiri, karatun qur'ani. Kalmar zikiri tana da faɗi. Darasi da ake na ilimi shi ma yana ɗaukar ma'anan zikiri. Wa'azi na ɗaukar ma'anan zikiri. Huɗubar juma'a tana ɗaukar ma'anan zikiri. Fasau ila zikrillahi wa zarul bay zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Huɗubar juma'a ma zikiri ce. Dan kar wani ya ɗauka zikiri shine irin wanda masu bid'a suke yi da sauran. A'a, zikiri na sunna, zikiri a tsarin koyarwar annabi. An gane ko? To abin da annabi ya ce masa kenan, mimma ja'alahu yaqulu, saboda daɗin mu'amalar da annabi ya masa, har da ya ƙarshe da ya tashi zai tafi sai ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Ya Allah ka ji kaina ni da annabi Muhammad, banda mu kaiwa kowa gafara. To ya ga sahabbai za su yi masa duka a masallaci, annabi ya hana su, kuma ya sa an ɗebo ruwa an zuba. Ba ce ba ɗebo ruwa da kanka ka zuba, annabi ce ku je ku ɗebo ruwa ku zuba. Aka je aka ɗebo ruwa aka zuba, sannan ya kira shi ce bawan Allah, masallaci ba wurin bawali ba ne ba, abin da ake yi sallah, zikiri, karatun Qur'ani. Sai daɗin mu'amalar ya masa daɗi, ya daga hannu ya ce ya Allah ka ji kaina ni da annabi Muhammad, banda mu karkawa kowa gafara. Sai annabi ya sa ya kira shi ce faqad dayyaqta wasi'an, abu ne mai faɗi yanzu ka takaita shi. Rahmar Allah wasi'at kulli shay, ta yalwace komai, ta yaya zaka ce ni da kai kadai? Ai rahmar Allah ta fi ƙarfin mu kadai. Wannan dai na nuna yadda annabi ke gyarawa mutane kurakurai cikin ruwan sanyi. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman ga mutumin da ya bayyana cewa akwai jahilci ko gidadanci tare da shi. Domin kaga abin da sa annabi ya tausasa masa harshe, kaga mazaunin karkara ne. To galibi wanda yake zaune a karkara yana nesa da inda ilimi yake. Tun da har yau karkara tana da nisa da ilimi, binni ta fi kusa da ilimi. Tun a da haka abin yake, kuma har a yau haka Allah ya tsara rayuwa. Don haka can a farko ma Allah ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hudud ma anzalallahu ala rasuli wallahu alimun Hakim. Yace kaga mazaunan karkara su suka fi tsananin kafirce ma Ubangiji, su suka fi tsananin munafunci. Za su karɓi musulunci amma dan abu kaɗan sai su juya baya. Wa ajdaru Allah ya lamu hudud ma anzalallahu rasuli, kuma zaman su na karkara shi yafi sa ma za su fi kowa jahiltar abin da Allah ya saukarwa manzansa. Ya sono tun lokacin annabin aya za ta sauka, duk wanda ke Madina kwana ɗaya da yini ya riga ya ji, cikin dare ba rediyo ba komai, amma kowa ya ji saboda a birni yake, labari na yaɗuwa da sauri, ko ba haka ba? Amma kafin a ce labari ya je inda karkara take, to sai an kwana biyu an yi sati kafin ya je. Kafin ya je kila ma wani ya ƙara labarin, wani ya rage, in aya ce wani ya sassabe ta, wani ya mata kaza. Lokacin da za ta je sai ta je a hagungunce. Shi yasa sai ga wannan. Shi yasa annabi ke cewa man sakana albadiyata jafa wa man tatabba as-sayda ghafal wa man dakhala ala sultan iftukin. Yace duk wanda ya zauna a karkara to da wuya ba ga yayi jafa'i ba, kaushin zuciya. Haka duk wanda duk zomo da ya gani ya bi ya zama dan farauta, duk kurege ya bi, ya ce sai kaga zama gafalalle. Yace haka duk malam fada kuma sai an fitine shi cikin addinin sa. In dai kana tare da masu mulki yau da gobe yau da gobe za su fitine ka cikin addini.
Saboda gararin su shine lokacin da za su sa doka ba za su tuntube ka ba, sai an sa dokar sai a nemi kuma ka kare ta. In sun sa doka za a yi fita ce mala ya kamata ku yi wa'azi akan zama lafiya. Yo ka jawo mutane za su tashi hankali ka ce in kwantar da ita? Ya za a yi wannan? Kafin ka zartar da dikiri ɗinka ya kamata ka tambaye malamai ga abin da ake so a yi, ya dace ko bai dace ba. Lokacin sai su yi aiki da nassi na Qur'ani ko hadisi su fuskantar da kai. Amma kai ne ka zo ka yanke abin ka aka sanar a rediyo da talabijin da komai, mutane za su yi garari kuma sai ka ce yawa malamai su yi jawabi. To malam fada sai ka ga ya je ya shiga rediyo ko talabijin duk yadda zai yi jajjawa waɗansu ayoyi su taimaka wa abin da mai mulkin can yayi sai yayi. To kaga ƙarshen fitina kenan. Allah ya tsare mu. Na huɗu cikin hukunce hukunce, bu'udu nazarihi sallallahu alaihi wa sallama wa ma'rifatuhu li taba'i'in nas. Nisan hangen annabi sallallahu alaihi wasallam, yana da hangen nesa ƙwarai da gaske, tare kuma da sanin ɗabi'un mutane. Ya san mazaunin karkara ne da haka bai kawai sa masa harshe ba, amma akwai yan binnin da sun san addini, in sun yi abu annabin lokacin yana musu zafi. Wato dai da'awar annabi akwai hikima a ciki, wanda ya dace a masa zafi a masa, wanda ya dace a sauƙaƙa masa a sauƙaƙa masa. To kullum kai ma sai kana da wannan mizanin gwargwadon ijtihadin ka. Yau ka gane inda kai kuskure, gobe ka gyara. Dan saboda mu'amala da mutane kowa hankalinsa da tunaninsa daban, kuma in ka ce zaka mu'amalance su a mataki iri ɗaya to zaka yi hasarar abubuwa masu yawa, kuma su ma za su yi hasarar ka. Da abin da zai faru shine da yawa ka kore su kila cikin wa'azi. In ka kore su cikin wa'azi su sun yi hasarar ka, tunda da suka rabu da kai ba su da canjin ka, za su je su yi wani shirman ne. Kai kuma kai ma ka yi hasarar su, dan idan sun shirye ta hanyar ka kuma za ka samu lada. To shi yasa abin da zaka tana lokacin da kake wa'azi ko karantarwa, ibada kake ta neman lada, manufarka a fahimta. To duk wace hanya zaka bi a fahimta shine idan ka bi hanya irin wadda annabi bi. Akwai wanda duk hikimar da zaka yi masa kuma sai ya kangare, kaga wannan ba laifin ka ba ne ba. Haka Allah ya rubuta shi cikin kangararru, babu yadda ka iya kuma. Amma ya zanto zafafawar ka ce ta kori mutum, to wannan shine ba a so. Akwai wanda ya dace kaza sa masa, akwai wanda annabi ke cewa kayi kaza, akwai wanda annabi ba zai faɗa masa a gaba, akwai wanda annabi zai masa sayan magana ce ma balu aqwami ne faru, me yasa waɗansu mutanen suke kaza suke kaza, ai annabi ya san su, me yasa bin nuna ce me yasa wani kai kaza, amma sai ya ce me yasa waɗansu mutane ne suke kaza suke kaza suke kaza, kuma ya san ko su wane ne. An fahimta ko? Na biyar, inda tazahumil mafasid yurtakabu akhaffuha. Idan aka samu barna ta kididdigu ga ɗaya ga biyu ga uku ga huɗu, dole sai ɗaya ta faru, to ya zama tilas a nemi karama don kaucewa babbar barna. A ina za mu fahimci wannan cikin hadisin? Yace faqad tarakahu yukammilu bawlahu, annabi ya sa a ƙyale shi har ya kammala bawlinsa. An gane ko? Li ajli ma yatarattabu min al-adrar bi qat'ihi alayhi, domin idan aka ce ya yanke bawalin nan take bayan ya riga ya fara, barna za ta faru da yawa. Ko ba haka ba? A maimakon ya aure ɗaya zai yi aurare da yawa. Ba gara ƙyale ce taro aure guda ba. Lokacin da yana cikin bai riga gama ba ce sai an fitar da shi daga masallaci, kaga ana tafiya bawali na daga sai ga ya bata wurare da yawa, kuma kila banda wurare kuma sai ya bata jikinsa, kuma kila a lokacin nan kuma za a dake shi, kuma shi zai daki wani, kila zai zagi kuma za a zage shi, kuma a cikin masallaci wanda yake wuri ne na zikiri, kaga abubuwa barna ce da yawa. Dan gudun kar wannan barnar da yawa ta faru sai annabi ya hakura da guda ɗayar, a ƙyale ta ci gaba da faruwa har ta kare ita kadai. Dai idan an ce sai an kautar da ita lokacin me zai faru? Barna mai yawa za ta biyo baya. To ita ce wanda suke cewa irtikabu akhaffu dararain wajib. Irtikabu akhaffu dararain wajib. Idan illoli guda biyu suka faru, ga karama ga babba, dole sai ɗaya ta faru, to a auka wa karamar ya zama wajibi, ba ma mustahabbi ba. Ya zama wajibi a auka wa karamar barna don gujewa me ita ce babbar barna wadda yake ana jin tsoron faruwarta. To wannan ita ma ka'ida ce ta fikihu wadda ƙarƙashin ta malamai suna istinbadin hukunce hukunce masu yawan gaske. Na shida, annal bu'da anin nasi wal mudun yusabbibu al jafa'a wal jahl. Mun fahimta cikin wani hadisi cewa nesantar inda mutane suke, wal mudun da nesantar birni, mutum ya je zauna a karkara, yusabbibu al jafa, wannan yana sabota wa mutum kaushin zuciya, wal jahl yana sabota wa mutum jahilci. Wanda yake cikin garin Maiduguri dai tashi zai karatu, kila malamai sai ya zafa, ko je wurin malama ne ko je wurin malama ne, sai dai ragwancin sa ya kama shi. Amma idan aka tashi aka kai ka wani kauye kifa tsakanin shi da Maiduguri kilomita 150 ko 200 can kusa da kan iyaka aka ajiye ka, ai kama kafin ka shiga uku kuma sallar nabi mai kila ba kullum za ka yi ba.
Sallar jam'i ma yau za ka ga masallaci a kauye an kankara masallaci, amma an ƙyale shi da yanan gizo gizo da kurtun majina, kuma tumaki suna kwana a ciki. Ina mutanen da aka gina masallacin suke? Ba su san kimar sallar ba, ballantana su gyara masallacin. Na bakwai, arrifqu bi ta'limil jahil, ana son a tausasa zance ko tausasa magana wajen koyar da mutumin da ya jahilci addini. Idan mutum ya san kimar ilimi, ɗalibin ilimi da kake mu'amala da shi yau da gobe, shi ne dan ka kausasa masa harshe ya san kimar abin da yake koya wurinka, baya hana gobe ya dawo, dan ya san abin da ke koya wurinka yana da tsada ƙwarai da gaske. Amma wanda ya jahilci addini sai ka kausasa masa zance, kila ka kore shi kenan, ce ka ga ma malam dan mun yi kaza ma to bari ma za ma addina sai me kuma, ai ni na daina ma sauraron karatun sa. Kaga shi yayi hasara, bai san ba hasara yi, saboda ya jahilci addini. Amma da yana da masaniya ta addini, ya san roman ilimi, dan malami ya bata masa rai koya masa ba daidai ba, ai ya san abin da yake koya wurin malamin nan abu ne mai tsada, baya sa ya janye. Duk wahala sai ya tsaya ya koya. Ai ya san cewa kuɗi suna da daɗi, ko ba haka ba? Mulki yana da daɗi, shugabanci na da daɗi, mukami na da daɗi, ƴaƴa na da daɗi, ilimi na da daɗi, kuma duk ya fi su daɗi, ko ba haka ba? Da haka in dai neman kuɗi sai an sha wahala, wani lokacin ka kwana 50 baka gidanka, wani lokacin baka garinka, ka kwana a kasuwar ƙauye, ka taho mota ta lalace, ka shiga cikin wannan wahala, amma tare da haka gobe baka zuciya. Ka je kasuwa a maimakon ma ka ci riba sai ka faɗi, amma baka zagin ta kace daga yau na daina zuwa, gobe sai ka sake komawa. To me yasa dan ka zo wurin makaranta baka samu karatu ba, gobe sai ka zuciya kace ba za ka koma ba? Da wani dalili? Yanzu a nan a ma'auninka me yafi kima? Kuɗi. Duk wahalar da kasuwa ta baka, ka fita yau ka faɗi, ka fita jibi baka ci riba ba, ka fita ta ranar da kyar ka haɗa na tefa ne, da kyar da gumin goshi. Duk masu bin ka bashi kana lokanta yana za su fito da sun biyo ta nan gurin ka ɓoye a rumfar wani ku ce bana nan. Duk da haka baka haƙura da kasuwa ba, kullum sai ka buɗe ka je ka cika mata alkawalinta daidai. Ranar da duk makarantar addini ta bata maka rai ko malamin ko ka je ba a yi karatu ba, sai shi dan ya ce ma ai gobe ko ka je ma malam ba zai zo ba ko wani abu daban, sai shi dan ya zuga ka. Sai malam ya ce wai wa laysa iktisabul mali duna mashaqqatin tahammaluha fal ilmu kaifa yakunu. Neman kuɗi fa baya yiwa ba tare da wata wahala da ka sha ba. To idan haka ne ta yaya ilimi zai taru ba wahala? Abdullahi dan Abbas ya ce zan je ƙofar gidan sahabi cikin sahabban annabi, ina neman in samu tabbas na wani hadisi ɗaya ko fassarar aya ɗaya. Ina da matsayin da da zan zauna a gidana in ce ya zo Abdullahi dan Abbas ina neman shi ya zo ya karantar da ni gida, har zai zo ya karantar da ni, amma tare da haka ba zan yi ba. Sai in je ƙofar gidansa lokacin da yake barcin rana, ba zan sa a tashe shi ba, sai in zauna, ƙura ta dame ni, iska ta buce ni, ga sahara ga zafin rana, har sai ya farka ya fito dan kanshi, in koyi hadisin ɗaya ko aya ɗaya in koma gidana. Kaga wannan sanin kimar abin da yake koya kenan. To wani cikin mutane ya san kimar abin da yake koya, to wannan zaka yi mu'amala da shi gwargwadon yadda kullum zaka gyara tarbiyyarsa. Wani bai san kimar abin da yake koya ba, kai za ka koya masa ya gane kimar abin. Kaga wannan ba za ka ce kullum ka yi zafi ba, dan wanda yake baza tarko aka ce baya daga me, ba zai daga kara ba. Ka baza tarko kuma ka koma gefe guda, ba so kake tsuntsu ya sauka ba, to tsuntsu ya ga ka daga kara sama zai sauka wajen? Ai mai baza tarko baya daga kara. Al-hadisu sabi wal 20, hadisi na 27 cikin wannan babi, kuma ina jin shine hadisin ƙarshe cikin babin ko? An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah Allah shi kare da a gare shi. Qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi na cewa al-fitratu khamsun, wato tsarki iri uku ne, ko kuma akwai ababe wato iri biyar ne kai, ko kuma ka ce wato suka ce asalin alfitratu khamsun, asalinsa shine khamsun min alfitrati, ababai guda biyar na cikin tsarki. Don akwai bambanci in ce tsarki abu biyar ne da kuma ababe biyar na cikin tsarki, akwai bambanci ko babu? Idan na ce tsarki abubuwa guda biyar ne su ne tsarki, kamar na ta kaikaice tsarki cikin waɗannan mai biyar ɗin ta yadda ba zai karu ba. Amma idan na ce ababe guda biyar na cikin tsarki, ya nuna su kaɗai ne, banda su akwai wasu. To suka ce alfitratu khamsun, asalinsa khamsun min alfitrati ne a yadda ma'anarsa take. Wannan ababe guda biyar da ke cikin tsarki, na farko alkhitanu, shayi ko ka ce kaciya. Na biyu Al-istihdadu, aske gashin gaba. Na uku, qassu sharib, wato rage gashin baki, mutum ya rinka datse shi, kar ya aske shi gaba ɗaya, sai dai ya rage tsawonsa. Na huɗu, taqlimul azafir, aske farata, wato mutum ya aske farcensa ko ya rinka yanke farcensa. Na biyar, natful ibti, wato aske gashin hamata. Waɗannan ababe suna cikin tsarki. Shi yasa ma gashi hadisin aka kawo shi a babu tahara, babu tahara, dan waɗannan ababen kamala ne na tsarki mutum ya kasance na da su. Dan idan mutum ya zanto mai barin farce, najasa na iya shiga cikin mai farcensa, yanzu ya samu cikakken tsarki. Amma in ya aske farce ku ko najasa ta taɓa wajen ruwa ruwa zai wanke ta. An gane ko? Sannan kuma yin shayi, tunda yin shayi idan mutum ba ya masa shayi ba ko ba ya masa kaciya ba, abin da ke faruwa fatan nan da ke kan gabansa sai ya kasance ta zanto matattara ta taruwar ƙwayoyin cuta da kuma datti. Amma yanke ta a jefar da ita sai ya kasance ko najasa ta taɓa wurin wanke shi ba wahala, amma matuƙar suna wajen to mutum na tare da datti. Kaga shi wani ɓangare ne na tsarki. Sannan kuma aske gashin gaba, sawa'un ga namiji ne ko mace, shi ma kamala ne na tsarki, ba a san mutum ya bar shi a jikinsa. Sannan kuma gashin baki, an gane ko, shi ma rage shi duk yana cikin tsarki, barin shi kuma kazanta ne. Da haka bai dace mutum ya bar gashin baki ya zaro zaro gare shi. Irin wannan in ka sha ruwa ba za ka iya ba wani ya sha ba, dan babu yanda za a yi ka sha kai kadai sai gashin baki ya shiga ciki. Kaga wannan kuma kazanta ne. Kuma sannan kasancewar gashin baki yana fuska, fuska kullun ita ce abin da duk abin da ya taho zai fara dara a wajen. Duk yayi da kura in sun zo sai su shiga cikin mai gashin. Idan kaɗan ne yayin da kura suna da saurin gusarwa, amma in yana da yawa fa sai zanto matattara ta datti kawai, kazami, duk wanda ya ganka ya ga kazami. Malai ce ma yu'khadhu min al-hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi. Al-awwal, abu na farko, anna fitratallahi ta'ala tad'u ila kulli khair. Sarkin da Allah ya tsara wa bil adama na kira zuwa ga dukkan alkhairi, wa tub'idu an kulli shar, na nesantar da mutum daga dukkan sharri. Na biyu, anna hadhihi al-khisal al-khams al-karima min fitratillah, ɗabi'un nan guda biyar da aka lissafa cikin hadisi suna cikin tsarki da Allah ya so wa bayinsa, allati yuhibbuha wa ya'muru biha, wanda Allah ke so kuma ya umarni da su. Wa jubila ashabul azwaqi salimati alaiha, kuma Allah ya ɗabi'antar da waɗanda suke da ɗanɗano lafiyayye akan haka. In dai kana da ɗanɗano mai kyau, kana da test wanda yake natural one wanda Allah ya halicce ka akai, sai ka samu kana kyamar ka tara gashi a gabanka, kana kyamar gashin baki, kana kyamar gashin hamata, matuƙar kana da ɗanɗano mai kyau. Amma in ɗanɗanon ka ya canju, to shine waɗannan ababen sai su zame maka ado, bayan kuma kazanta ne kai sun zame maka ado. Wa nafarahum min ziddiha, Ubangiji ta'ala ya sanya bayi da suke da ɗanɗano mai kyau duk kishiyar abin da yake Allah ya umarni sun nisance shi. Na uku, anna ad-din al-islami ja'a bin nazafati wal jamali wal kamal, addinin musulunci ya zo da tsafta, ya zo da ado, ya zo da kamala. Na huɗu, mashru'iyyatu ta'ahudi hadhihi al-ashiya, shar'antuwar bibitan waɗannan al'amurra, farci, gashin gaba, gashin hamata, bibitan su ake ana gusar da su. An gane ko? Ni bibitan su ake idan sun taru. Haka kuma gashin baki ana tunda shayi sau ɗaya ake yi kawai, amma waɗannan al'amura ana buƙatar duk cikin kwana 40 ka yi su alal akalli. Duk kwana 40 na duniya ka rage gashin baki, ka rage gashin baki, ka cire gashin hamata, ka aske gashin gaba, ka kuma me, ka yanke farce, alal akalli duk kwana 40 na duniya. Wani kuma ba lallai ne sai ya kai kwana 40 ba, dan wani gashin sana da saurin tofowa, farcen sana da saurin tofowa, to gurgurdan da ya fito sai kai ƙoƙarin ka aske, ka yanke shi kenan. An gane ko? Na biyar, na huɗu kai, mashru'i, na'am, wa adamul ghaflati an hakar mutun ya gafala. Na biyar, al'adadu khamsatun huna laysa hasran, da aka ce ababe guda biyar ɗin nan ba wai an iyakance tsarki cikin ababen nan guda biyar ba ne. Fa inna mafhumul adad laysa bi hujja, mafhumul adad ba hujja ba ne cikin wurin malaman usul fiqh. Wa qad jaa fi sahihi Muslim, ya zo ma cikin sahihi Muslim, wa qad kana nabiy sallallahu alaihi wasallam yadhkuru min anwa'il fitrati fi kulli mawdu'in ma yunasibuhu. A wurin kowane aure annabi ke zance, abin da ya ga ya dace ya faɗa na nau'ikan tsarki sai ya faɗa, amma ba yana nufin adadin su kenan ba. An gane ko? Kamar yadda annabi ya zo na cewa shahidai guda biyar ne.
Sai ya faɗi da kaza da kaza da kaza da kaza. Wani wurin da ya zo sai ya ce shahidai guda bakwai ne, da kaza da kaza da kaza. Hadisan kuma duk ingantacce ne, amma ba sa cin karo da juna. Me yasa ya taƙaice su a biyar? Lokacin mutanen da ke gabansa wannan biyar din suke bukatan a tunatar da su. Me yasa ya kai su bakwai a can? Ya samu wani adadi na mutane wanda ya kamata su san bakwai gaba ɗaya, amma ba dan iyakancewa ba ne, dan mafhumul adadi laysa bi hujja. An gane ku? Na shida, qala Ibn Hajar, al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, babban malamin hadisi, ya ce ya ta'allaqu bi hadhihi al-khisal fawaidu diniyya wa dunyawiyya. Waɗannan ɗabi'u guda biyar da aka ce ka nisanci kaza, ka nisanci kaza, akwai amfani na duniya da na addini da ke da alaka da su. Minha, daga cikin waɗannan amfani, tahsinul hay'a, gyara kamar ka kai kanka, wa tanziful badani, da tsaftace jiki, wal ihtiyat lit tahara, da ko mutum ya zanto ya bi kankan wajen kasancewarsa cikin tsarki, wa mukhalafati shi'arul kuffar, da saba ɗabi'an kafirai, wa mutasali amri shari'a, da bibitan umarnin shari'a. Zaka samu da yawa daga cikin waɗansu kafirai ko maguzawa ba sa yin kaciya. To kai musulunci sai tsara maka kai, ko ba haka ba? To kaga wannan ya zanto an bambanta ka da su. Zaka samu da yawa daga cikin kafirai sun aske gemu, sun ƙyale gashin baki kuma ya yi dogo, waɗansu ma su kitsa shi, waɗansu ma su murza shi. To kai sai aka ce maka ka cika gemunka, gashin bakin ka gazarta shi. Kaga duk ana so a koya maka yadda zaka nisanci kamanceceniya da su. Zaka samu daga cikin su waɗansu ba sa aske gashin gaba, waɗansu ba sa aske gashin hamata. Kai duk sai aka koya maka wannan dan ka zanto cikin tsarki, cikin hali na kamala. Dukkan waɗannan ababai maza da mata kowa an shar'anta masa rinka kula da su. Wajen shayi ne ko kaciya aka yi saɓani, mace na yi ko ba ta yi, an dai yi saɓani. Amma dai abin da ke faruwa shine namiji wajibi ne a kansa, mace ba wajibi bace ba, mustahabbi dai. Akwai hadisai cikin al'adabul mufrad na Imam al-Bukhari wanda ke nuna halaccin yi ga mace, amma ba ta akai tilas ba ne ba. An gane ko? Amma dukkan sauran abubuwan kuma ya shafi gashin baki kuma dama ba siffar mata ba ne ba a gansu da shi, sai dai sauran abubuwan kuma ya shafi su duka kenan, abin da ya shafi farce da menene. Kaga ɗabi'un barin farce ɗin nan, kaga mutum ya bar farce kamar mage ko muzuru, har kawai ya bar farce zako zako, mace ko namiji ana ado da shi, musamman mata wanda suka jarabtu da ɗabi'antuwa da ɗabi'a irin ta kafirai, ta arna, ta turawa, sai ga an bar farce zako zako. Wannan ba burgewa ba ne ba, kazanta ce. Na bakwai, anna ma yaf'aluhu al'an ash-shabab wa shabat, abin da da yawa daga cikin matasa maza da mata ke yi min tatwil al-azafir, na tsawaita faratansu, wa ma yaf'aluhu adh-dhukur, da irin abin da waɗansu mazaje ke yi min ifa'i shawarib, na cika gashin baki ba tare da aske shi ko rage shi ba, min al-umur al-mamnu'ati shar'an, wannan yana cikin ababen da shari'a ta hana, al-mustaqbahati aqlan wa zawqan, irin ababen da hankali da ɗanɗano mai kyau ma ya kamata ya muna nasu. Wa anna ad-din al-islami la ya'muru illa bi kulli jamil, mu sani cewa addinin musulunci baya umarni sai da dukkan abin da yake dangin abu ne mai kyau, wala yanha illa an kulli qabih, baya hani sai ga dukkan abin da yake mummuna ne. Ghaira anna taqlid al-a'ma lil faranja, ya ce sai dai bi ta zaizai da muke wa turawa, kad qallaba al-haqa'iq, ya jirkita mana al'amura sun zama bai bai a wurin mu. Wa hasana al-qabih, ya kyautata mana ababen da suke munana ne. Wa naffara min al-husni min al-hasani zawqan wa aqlan wa shar'an, ya sa mutane suna kauracewa kyakkyawan abu a hankalce, a ɗanɗano mai kyau da kuma shari'a, sai su kaucewa wannan abu. Shine gemu, sai mutane su mai da shi kamar kazanta, sai su akkasa abin da ɗin gaba ɗaya. Bayan shi gemu yana ɗaya daga cikin siffa ta kamala da ke nuna kamalar bil adama shi namiji. Dan Ubangiji ta'ala ya yi maka tsarin halitta, kai namiji daban, ya yi maka wa ita ko mace daban. To kullum kai da ita duk wanda ya ƙoƙarin kokowar kwaikwayon wani ya aikata haramun a ciki, kuma yana cikin la'antar Allah. Hadisin Bukhari, annabi ce la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Allah ya tsinewa mai kwaikwayon mata cikin mazaje, ya zo na kwaikwayon mata a cikin abin da su, kamar yadda ya tsinewa mata da ke ƙoƙarin kwaikwayon maza. A yau ko haka ake, mace na son sai ta zama namiji, wani namijin kuma na juyawa yana ƙoƙarin sai ya zama mace. Haka fa rayuwar Turai take.
Wai kuma wannan shine ci gaba, shine burgewa. Ha kawai kaga wani la'anannen mawaki ya sa jambaki, ya sa dan kunne, ha kawai ya gashi din sai a daure shi, sai a yi irin na mata. Kaga wannan gaba ɗaya mask ne, juya halitta ne gaba ɗaya. Kamar yadda su ko mata suna son wai dole sai sun yi kici kici su da maza cikin abin da maza ke yi. Da maza ke ta ɗibar kallon kafa ana ta yi, yanzu mata kuma sun fara, kuma suna ganin ko ta halin kakama sai sun kamo maza. Ka gansu su ma ga sunan gurin duk halittar su ta canja kamar bare su, ita ba birinya ba, ita ba mutum ba, saboda ta shiga abin da bai dace da ɗabi'ata da Allah ya halicce ta akai ba. To kai kullun namiji musulmi ana so ka kare ɗabi'a da Allah ɗabi'antar da kai akai. Yana daga cikin ɗabi'ar da Allah ya ɗabi'antar da kai, ya bambanta tsakaninka da mace a fuska ta hanyar kai ya sa maka gashi, ita bai sa mata ba. Aske gashin nan daga fuskar ka ƙoƙarin kamanceceniya ne da ita wa mace, kuma ta gayyar khalqillah ne. Da haka ya zanto haramun mai girman gaske, sai ga wanda larura ta sa shi. Wanda ba wata larura to ya kamata lalle mutum ya tuba zuwa ga Allah. To wannan su ne kaɗan daga cikin ababen da suka shafi hadisan yau wanda muka karanta a babin da ya shafi wato almasu al-khuffaini, da kuma babin da ya biyo bayansa, babin da yake magana akan maziyi da waninsa. Mun ji maziyi din, sannan mun ji waninsa. Waninsa da ya shigo ciki shine bawali, da kuma ababai na ƙarshe da muka ambata cikin wannan hadisi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada.